Mun gansu a jihar Kano ƙarƙashin wata gada suna ɗaga kwali, suna ihu da maganganu marasa kan gado, wai suna zanga-zanga, suna kira a kama babban malaminmu Fadilatu Sheikh Lawal Triumph hafizahullah. Wai suna kira a kama shi. Da yake Malam Lawal Triumph ya riga ya matsa wa ɗariƙar Tijjaniya, ya matsa wa mushrikai cikin 'yan ɗariƙa, ya matsa ma waɗanda suke wa Allah da manzansa ta'annuti. Don haka suka fito suna hayaniya cewa sai an kama shi. Wannan yasa har gwamna da kansa ya zo, kuma mun ga bayanin gwamna a BBC. Da yake dai hankalinsu sama-sama ne, sai gwamna ya ce su je su rubuto koken su kawo a rubuce. Eh, yanzu za su je su rubuto. Ina kira ga 'yan uwa ahlus sunna, rubutunku ya riga nasu zuwa. Ku yi rubutu akan 'yan ɗariƙar Tijjaniya masu zagin Allah, masu aibata manzon Allah, masu faɗin munanan kalamai kan Annabi. In kun yi rubutu zuwa ga gwamnan Kano akan sharrin da 'yan ɗariƙa suke yi da maganganu da suke marasa kan gado, ku haɗa da kasasuwa da dalilai, don mu ahalus sunna 'yan Izala ba ma ƙwanmu sai da zakara. Kun gane maganar? Su rubuta, mu rubuta. Kuma maganar da Malam Lawal Triumph ya faɗa cewa mu ahalus sunna a Najeriya ba za mu yadda 'yan takuta ha 'yan maulidi su ci gaba da ƙona mana masallatai ba. Mun ga sun ƙona mana masallaci a Kano, sun kai wa malamin mu hari a Kano, wannan kowa ya gani. Muna kira ga hukumar DSS da duk wata hukuma ta nemo waɗanda suka ƙona masallacin nan ta kuma gabatar da su a gaban shari'a. Muna sa ido mu ga abin da za a yi musu. Bai yiwa don kana yawon titi kawai da sunan maulidi ka zo ka ƙona masallaci. Mahaukaci ne kai? Ba ka da hankali ne? Da haka muna kira ga hukuma ta ɗau mataki a kai. Labarin da yake zuwa mana, kuma muna nan muna ƙara bibiya, cewa sakamakon hayaniyan nan tasu, hukumar DSS ta gayyaci malaminmu Malam Lawal Triumph, cewa maganar da muke yi ba ya kwana ne a hannun DSS. To idan wannan magana ta tabbata, muna kira ga hukumar DSS, ku ji tsoron Allah. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano, ku ji tsoron Allah. Babu abin da Malam Lawal Triumph yayi. Babu abin da Malam Lawal Triumph yayi. Abin da ya faɗa gaskiya ce yake faɗa, kuma addini yake faɗa, kuma mu ahlus sunna muna tare da shi 100%. Haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano da hukumar DSS, in ya tabbata malaminmu yana hannunku, ku sake shi, ku raka shi gida, ku ba shi tsaro, ku ba shi kariya a matsayin shi na bawan Allah mai ba da kariya ga Alƙur'ani da sunna. Da fatan za ku yi haka. Mun daɗe kwanan nan fa ji wani malamin ɗariƙa yana cewa, kun ga wannan girman sama, eh, to kan manzan Allah kenan. Ka duba wannan hauka, wai girman sama haka girman ka Annabi yake? Ba gaskiya bane. Amma da yake mun san wauta ce suke yi, ba ruwanmu da su, karatunmu muke yi. Idan hukuma tana da ja akan abin da Malam Lawal Triumph yake faɗa, a zo a yi zube ban ƙwaryata. Duk wanda ya isa ɗane shi a ɗariƙa ya fito ga shi ga Malam Lawal, duniya ta kalla, ya zo ya kara Jawahirul Ma'ani. To Jawahirul Ma'ani ba kafirci bane a ciki? Tunda kun kasa karantawa, me ya laifinsa dan ya karanta muku? Mu ku zo ku ɗau littafin mu na ahlus sunna ku karanta. Duk inda za ku karanta Kitabut Tauhid, mun ba ku dama. Duk inda za ku karanta Kitabut Tauhid, mun ba ku dama. Ku karanta Aqidatu Tahawiyya, mun ba ku dama. Ku karanta fatawa ta Ibnu Taymiya, mun ba ku dama. Me yasa dan an taimake ku an karanta Jawahirul Ma'ani kuka rude? Me yasa? To mu iya sanin mu, abinda muka sani game da gwamnan Kano, mutum ne kai mai hankali, adili, mai hangen nesa, mai kuma son zaman lafiya. Kuma wannan magana da gwamna yayi akwai alamun hangen nesa a ciki, tunda mahaukata ne sun fito ba su da hankali, gwamna ya ce su je su rubuto. Kaga in suna da hankali za su rufa kansu asiri su shiru.
Yawa, amma kar ku manta ku ba ku rubuta. Ahlus sunna, ku rubuta koke akan 'yan ɗariƙa. Ku rubuta koke. Yaushe ana zaune lafiya za ku ƙona masallaci, ku kai wa malamin mu hari, sannan kuma ku zo ku yi ta maganganu, kuna ɗaga wasu 'yan takardun banza, kuna ihu? Akwai wanda ya kai ku faɗa wa Annabi baƙaƙen maganganu? Ba ɗan ɗariƙa ba ne ya ce idan Annabi yana zaune, shehunka yana zaune, ka tashi ka je wajen Annabi, ya ce ka kafurta? Ba ɗan ɗariƙa ya faɗi haka ba? Wai in shehunka yana zaune, in Annabi ya kira ka, ba ɗan ɗariƙa ba ne ya ce ko Annabi ya haɗa maulidi ba za su bari ba? Kai, idan da muna da lokaci muka fara fito da kafircinku, ba littafin da zai iya rubuce shi. Kafircin 'yan ɗariƙa, kafirci na 'yan faira. Da haka muna kira, in dai ya tabbata hukumar DSS na riƙe da malaminmu, maza a sake shi. Babu laifin da ya yi kuma ba abin da ya yi. Wannan abu na farko kenan. Muna fatan wannan saƙo ya kai kunnuwan da ya kamata. Kuma muna nan mun sa ido ga gwamnatin jihar Kano. Muna sa ran za ku yi adalci, za ku yi aiki da hankali. Duk wanda yake ji da wata magana ya fito a yi karatu. Shi yasa Abdul Jabbar muka ce a titsiye shi, kuma aka titsiye shi, ya ta zufa yana shan ruwa. Fabuhital ladhi kafara. Haka aka yi, kowa ya sani. To idan an yadda a zo a titsiye Malam Lawal, mun yadda a titsiye shi, ko a gidan talabishin, ko a gidan rediyo, ko a wani fili, duk inda za ku kai shi, a zo a yi magana karatu mana. Malam Lawal ya gagare ku a ilimi, ya gagare ku a karatu, za ku faɗa mai da ta'addanci. To a hirɗinku, muna kallon ku, kuma namu ne, ɗanmu ne, tare muke da shi 100%. Yawwa, kuma mu Ahlus sunna mun yadda in mun yi kuskure a nuna inda muka yi kuskuren, za mu fito mu janye mu gyara. Yawwa, amma fa kafircin Inyasi ba za a daina fitowa da shi ba. Kafircin Tijjani yana nan, ba za a daina faɗi ba. Duk wanda ya kafirci sai an faɗa. A to ba kafircin ba ne? A to ba shikenan ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na biyu, akwai matsala da take ta faruwa kwanan nan. Na yi mamakin yadda al'ummar musulmi, musamman a Najeriya, muka yi rauni wurin magana a kai, matsalar Falasɗinawa. Alal aƙalli, ko da ba ma iya yin wani abu, kar mu gaza yin magana a kai. Sannan kada, alal aƙalli, wato kada a wayi gari ko da nuna musu tadamun mu yi. To amma sai aka samu shiru daga wurinmu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Al'ummar duniya suna kallo ana kashe Falasɗinawa, sai Allah ya watsi da mu musulmin, sai ya kawo kafirai suna dafa musu. Yau ƙasashen kafirai ne suke zanga-zanga akan sai an ba Falasɗinu ‘yanci. Allah ya yi gaskiya, ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. To muna fatan ƴan uwa za a ci gaba da sanya Falasɗinawa cikin addu'a. Yanzu an jefa ƙuri'a, kaso 75 na mutanen duniya, ƙasashen duniya sun yadda a ba Falasɗinu ‘yanci. Muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan ‘yancin. Allah ya karya Isra'ila. Allah muke roƙo ya tsine wa Netanyahu. Duk wanda yake son Netanyahu, shi ma Allah ya tsine masa. Allah ya karya Isra'ila. Wanda yake son Isra'ilan, shi ma Allah ya tsine masa. Ka ji matsayinmu. Gwamnatin Najeriya, muna fata ku fito ku ba da goyon baya ga Falasɗinawa da aka zalunta. Dalili, Najeriya ƙasar musulmi ce. Mafi rinjayen Najeriya, kaso 90% ko 80% na Najeriya musulmai ne, kuma muna tare da Falasɗinawa. Kusa haka. Wannan abu na biyu kenan. Sai abu na uku. Za a ga kwanan nan na yi magana kan abubuwa da suke faruwa. Matasa, muna yawan ja muku kunne. Ku zama kuna cikin hankalinku. Duk abin da ya faru a Najeriya, ku riƙa sauraron malamanku. An samu wasu matasa a baya da sunan gwagwarmaya su kira wannan su yi masa sharri, su faɗi wancan shi ma su faɗi nashi, wancan ma su leƙo su faɗi nashi, har tsautsayi ya kawo su kan shugabanmu Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullah. Suka yi masa ƙarya, daga baya Allah ya rusa su. Waɗannan masu wannan irin maganganu har yanzu ba su daina ba.
Abinda zai gwada maka cewa ba mutane ba ne adilai, wannan bayanan da suke fitowa da shi, wane ya saci kuɗi, wane ya ci kuɗi, shin wa yake ba su bayanan? ‘Yan adawa ne ke ɗaukar nauyinsu suna ba su a mafi yawan wurare. Sannan babu ɓarawo sai ‘yan arewa. Arewa kaɗai ake sata kuɗin gwamnati? Me yasa ake haka ne? Kuna ta zubar da mutuncin shugabanninku. Ai mun san suna satar, kuma ana faɗa masa a mimbari, kuma kowa ya san ana yi. Ya kamata idan wani shugaba ya aka fito da wani aibunsa cewa ya yi abu kaza ba daidai ba, to inda ya yi daidai kuma sai a yaba masa. Kada ka zama kamar ƙuda, akan ƙazanta kaɗai kake sauka. Muna ganewa? Yau an kira wani ko gwamna ko wani ciyaman ko wani shugaba, an ce ya yi laifi wuri kaza, ya yi laifi wuri kaza. To alhamdulillahi, sai kuma a fito a ce amma wuri kaza ya kyauta, wuri kaza ya kyauta. Wannan shine adalci. Idan ba haka ake yi ba, abin ya fi kama da kwangila fa, ya fi kama da wasu suka sa ku ku yi. Idan ko wasu suka sa ku, to ba za ku yi nasara ba. Domin an ga 'yan gwagwarmaya a Najeriya, kuma mun ga yadda suka ƙare, irin su Adams Oshiomhole, su ne 'yan zanga-zanga, 'yan nuna ƙasa ba a yin daidai. Aka zo aka ce kuma ku zo a zaɓe ku, suka zo aka zaɓe su, mun ga yadda suka ƙare ko? Yadda waɗancan ɓarayin farko suka ƙare, to wa'innan ma wa inna ala atharihim muqtadun. Da ko ba haka ba? Haka abin ya ƙare. In dai ba dan Allah kuke yi ba, to akwai matsala. Don haka mu gyara kuma mu kiyaye. Duk wanda ya zo ya ce maka wane wane kaza, idan ba ka da dalili ka ja bakinka ka yi shiru saboda lahirarka. Abu na ƙarshe, kwanan nan za mu ga ana ta yin ƙarerayi, musamman ga wani bawan Allah wanda mu ba mu san komi a kansa ba sai alkhairi, Sanata Shehu Buba Umar, wanda a yanzu haka akwai masallatai da yake ginawa na musulunci daban-daban. Zan iya tunawa tun rasuwan babban malaminmu Sheikh Muhammad Bello Al'adamawi, babu wanda yake kula da gidansa irin Alhaji Shehu Buba. Mutum ne mai son malamai, mai son malaman sunna, kuma yana yin ƙoƙarinsa. Amma sai wani yaro mara kunya, mara tarbiyya, sai ya fito ya ce Alhaji Shehu Buba shi yake ɗaukan nauyin Fulani 'yan ta'adda. Wannan magana za ka maimaita a gaban Allah, za ka maimaita gaban Allah. Ka fito midiya ka faɗi maganar da ba ka da dalili a kanta saboda ƙarya. Malamai su zauna can su shiga daji, kuna nan ne kuka ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah suna tura mota a cikin daji. To ni wannan dajin ai ko zan shiga sai na yi ayatul kursi. Wallahi imani ne shiga dajin. Wallahi jama'a, ba kowa zai iya shiga ba. Dr. Ahmad ɗan gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ta ƙoƙarin ganin ya kawo ƙarshen wannan matsala. Akwai wuri ɗaya da ya gina makarantar Fulanin nan, sai da aka samu ɗalibi sama da 2,000. Ana koya musu addini don a fidda su daga wancan mummunan hali zuwa ga sanin addini. Aka ƙulla mai sharri, aka ce shi yana ma da hannu cikin ta'addanci. Soja ne fa, tsohon soja. Ya cire hannunsa ya koma gefe. Aka samu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah tare da dafawar wannan bawan Allah Alhaji Shehu Buba, wanda sanata ne a yanzu, ya kai nan ya komo, ya shiga nan ya fita nan, ganin an samu maslaha. Mu ba mu san komi ba game da shi sai alheri. Don haka wallahi idan yau ta bayyana gare ni Alhaji Shehu Buba yana ɗaukar nauyin ta'addanci, wallahi zan zo nan in gaya muku cewa tabbas yana yi. Amma a yanzu duk waɗanda suka zarge shi ba mutanen kirki ba ne, ba waɗanda ake karɓar maganganunsu ba ne. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata musulmi su kiyaye. Idan kawai za ka ga labari a TikTok, ko ka ga labari a Facebook, ko ka ga labari a wata kafa ana yaɗawa, sai ka ɗauka ka ci gaba da yaɗawa, ranar lahira za ka ga asusunka cike da zunubi. Ko ba haka ba? Saboda ba ka da dalili. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Wannan matsala da ka gani fitina ce. Da muna da fitinar Boko Haram, Allah ya kawo mana lokaci ta zo ta wuce. Yau kuma muna fama da 'yan bindigan bandit. In Allah ya yarda shi ma zai zama labari. Jama'a, muna ganewa? In za ka iya, ka yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala. Waɗanda suka yarda da sulhu su yi ƙoƙarin su a yi sulhu, Allah ya biya su. Waɗanda ba su yarda da sulhun ba, su ma su yi ƙoƙarin su, Allah ya biya su. Amma kar ka kuskura ka ɗauki sharri ka ɗora ma wani ba ka da dalili gamsashe, gamsashe. In kuma kana da dalili gamsashe cewa waɗannan bayin Allah suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, ka je ka kai su kotu. Ko ba haka ba? Akwai wanda ya fi ƙarfin doka? Ka kai su kotu. Ba wai kai ka ce su kai ka kotu ba, a'a, ka kai su kotu. Ai kai kace da koke da su ko? Je ka kai su. Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi matasanmu da yawa ina bibiya sun fada irin wannan halin na sharri. A yau da nake zama yanzu nan ana karatun nan, wani yana iya cire wannan bidiyon ya je wani aiki na zamani ya zuba kuɗi a nan, ya ce wani ma na iya zuba bindigogi a nan. Idan baka tantance ba, sai a ce ga yanan ya je wajen karatu da me? Da bindigogi. Wannan zamanin mun riga mun zo shi. Da haka in zaka ga bidiyo baka tantance ba, zaka yi ta zaluntar mutane. Kuma kwanan na ai mun gani da aka yi wancan sulhu na Katsina. Shi dai sulhun Zamfara an zazzagi Malam Asadu Sunna, an ce ba ɗan Zamfara ba ne. Wani ma yana ce mai ka daina sa mana baki akan jihar mu, masu jiha. Haka yake faɗa. Da aka zo aka yi na Katsina, tunda ba Asadu Sunna ya jagoranta ba, sai ka ji tsit. Wasu matsalar su da Asadu Sunna ne. Ni abin da yake na faɗa, na ce ban iyawa, ban kai imanin shi ba. Ni ban iyawa. Zan da iya ɗan taimaka masa ɗan gwargwado, amma ban iya abin da zai yi, ni ban kai haka ba. Yawa, imanin nawa sama sama ne. Amma wanda zai iya, yana da ƙarfin zuciya, Allah ya taimake shi. Kuma na yi ƙalubale, na ce duk wanda yake da wata hanya ba sulhu ba da za a iya kawo ƙarshen wannan fitina, don Allah kada ya rowa ya kawo. Wani ya ce mu wai a yaƙe su. Na ce ƙwarai, ana kuma kan yaƙar su bana shekara 13, kuma ba a kawo ƙarshe ba. Matsalar ita ce, wani lokaci in ina karatu nakan ce muku akwai abin da ba zai faɗu ba, ko? Ai nakan faɗi haka. Bari in ɗan muku jirwaye ko za ku gane. Daga cikin jami'an tsaron, hatta faɗan Boko Haram akwai wanda suka mai da shi kasuwanci. Shi yasa faɗan ya mai ya tsawaita. Wannan faɗan akwai waɗanda cikin jami'an tsaron ba a rasa ɓata gari a ko'ina. Idan ana wannan faɗan, kasuwanci ne a wurinsu, suna ci suna sha da jinin mutane. Idan ya zama na wutar ba za ta mutu ta can ba, amma za ta mutu ta nan, to a kashe ta ta nan ɗin mana. An gane magana? Ai da aka ce ai sulhun, inda faɗan yayi shekara 13, kwana 13 ne yau aka fara, an kawo ƙarshen matsalar. Yanzu wace alama ce ta bayyana cewa za a kawo ƙarshen su? Wace alama ce? Amma waɗanda aka yi sulhun a wurarensu suna fitowa suna madalla da sulhu. Mun gani a Birnin Gwari, mun gani a Batsari, mun wurare da yawa, duk ga sunan sun fito suna magana. Idan su suka ce suna son sulhun, ku bari a yi musu mana. Kuma waɗanda suke cewa kada a yi sulhun, su garinsu ba a faɗa. Eh, bi ma'ana shi gidan shi lafiya ne. Inda ana yaƙi a garin ku ana ta kashe mutane, ba sulhu ba, ko me aka ce za a yi, in dai za a daina yaƙin, za ka so a daina. Dan uwa yake gaya man ɗazu akwai ƙauyen da gaba ɗaya sun baro ƙauyen sun dawo local government ɗin sun kwana. Ɗazun nan muke waya da wani barista daga wancan yankin. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka ƴan uwa, don Allah, abinda baka da ilimi akai ka riƙa kiyayewa. Mu bari ƙasar nan ta zauna lafiya. Ba ni tsammanin mutum mai imani yana sallah zai so a ce muna cikin fitina ana kashe al'ummar. Yana da kama da wahala in dai mai imani ne. Eh, kuma duk abin da ka samu akan matsalar tsaron nan, kana amfani da matsalar kana samun kuɗi, wallahi ba za ka koma ga Allah ba sai cikin talauci. Soja ne kai, ɗan sanda ne kai, ɗan siyasa ne kai, basarake ne, duk wanda ya amfani da matsalar tsaron arewa ya asurta kansa Muna roƙon Allah Ta'ala ya jarabtai da talauci a nan duniya, Allah ya haɗa shi da talauci a lahira. Duk wani wanda yake da hannu akan matsalar tsaro, ko ɗan siyasa ne, ko mai shugabanci ne, ko mai mulki ne, ko soja ne, ko ɗan sanda, ko wani jami'in tsaro, ko malamin addini ne, kai kowa ke da hannu a wannan matsalar tsaro, Allah ka wulaƙanta shi a duniya, ka wulaƙanta shi a filin alkiyama. Wanda ya amfani da tsaron nan ya azurta kansa, Allah kada ka bari ya mutu da arziki, Allah ka jarabtai da talauci. Bakinmu ba namu ba ne, ku ci gaba da addu'a, ko ba haka ba? Kuma ku roƙi Allah ya kawo zaman lafiya. Wata rana Annabi ya hau wani tudu tare da sahabbansa, ya ce, "Hal tarawna ma ara?" Annabi ya ce, "Kuna ganin abin da nake gani?" Suka ce, "A'a." Annabi ya ce, "Inni aral fitana taqa'u khilala buyutikum waqa al-matar." Annabi ya ce, "Ina kallon fitina tana sauka akan gidajenku, sauka irin saukan ruwan sama." Wa ke iya ƙirga ruwan sama? Annabi ya ce, "To haka na ga fitina tana sauka a gidajenku yadda ruwan sama ke sauka." Annabi ya ce, "Bayan na koma ga Allah, satakunu fitanun." Annabi ya ce za a samu fitintunu. Wannan fitinar ba ɗaya bace daga cikin gaskiyar manzan Allah. Ya ce za a samu fitina. In ba fitina ba, tun da kake ka taɓa jin saɓani tsakanin Bafulatani da Bahaushe? Ka taɓa ji? Tsakaninmu sai auratayya, tsakaninmu sai musulunci, tsakaninmu sai addini, sai maƙwabtaka, zaman lafiya ne tsakani. Amma yau ga wata fitina an lallaɓo an dasa ta, musamman aka ɗauki hayar Kaltume Alumbe Jitami. Yanzu ma ta haifar da yara suna nan suna buɗe shafuka da sunan Hausawa zalla. Ba aikin da ake sai zagin Ɗan Fodiyo, sai aibata Ɗan Fodiyo. Shi ne fa abin da ake ciki. Yanda za ka san ajanda ce, ko Sardauna ka zaga sai mun ja hushinka, bare Ɗan Fodiyo. Sardauna, saboda mun san amfanin Sardauna, gamji ɗan ƙwarai. Eh, gamji ɗan ƙwarai, yadda ka ji haka da gaske ne, ya taimaki yankinmu. Sardauna ya taimaki addini, yana da kurakurai a matsayin shi na ɗan adam. Kai malam, ana wasa da kwakwalen jahilai. Allah ka gyara zuciyarmu. Mu ci gaba da karatu. Za mu tashi gaba ta uku. Wa mimma yatarabba bihi al-imanu fi qulubi shabab al-islami. Haka ne ko? Daga cikin abin da imani yake ƙara imani a cikin zukatan matasan musulunci, ma'arifatun nabi alaihi salatu wassalam, sanin manzan Allah. Idan ka san Annabi farin sani, abin zai ƙara ma imani. Ana ganewa? Shi yasa idan mutum bai san sunna ba, bai san manzon Allah ba, sai ka ga yana magana kan Annabi kamar yana magana kan wani mutumin da yake gama gari, saboda bai san waye Annabi ba. Jama'a, muna fahimtar wannan? Idan aka ce Annabi Muhammad, to fa ana maganan ɗan da babu kamarsa, kuma ba a taɓa yin kamarsa ba, kuma ba za a yi ba. Ɗaya kenan, ka san wannan. Idan aka ce Annabi Muhammad, ana nufin annabawa kakab shine mai gidansu, manzanni kakab shine mai gidansu, hatta kakansa Annabi Adamu to yana bi ne ga Annabi Muhammad. Don haka manzan Allah kawai manzan Allah ne. To daga cikin abin da za a koya wa mutane su san waye Annabi, idan ka san waye Annabi, to za ka girmama Annabi. Mun fahimta? Kada wani ya buɗe baki ya ce wai ko Annabi ya hana maulidi su ba za su bari ba. Kaga wannan bai san Annabi ba, kuma bai san aikin Annabi ba. E, ko aiki ka yi, idan babu approval na manzan Allah, aikin nan ba a karɓar shi. Shi yasa Ummuna Aisha ta yi riwaya daga manzan Allah. Annabi ya ce, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Ta ce Annabi ya ce duk wanda ya ƙago wani abu cikin addinin nan wanda bai ciki, an maida masa. In baka gane ba, Annabi ya ce, "Man amila amalan," wanda ya aikata wani aiki, "laisa alaihi amruna," ba umarninmu a kai, ba yardanmu, fa huwa raddun, an mayar masa. Haka wannan shine manzan Allah.
Don haka sanin Annabi, a koya wa matasa sanin waye manzon Allah. Waɗanda muka gani a kan titi suna rawa, suna kaɗa ɗuwawu, suna girgiza nono, in muku ɓaro-ɓaro, waɗannan lalatattu ne, ba masoya Annabi ba ne. Masoya Annabi su ne waɗanda suke bin sunnarsa. Annabi ya ce akwai wasu mutane da za su zo bayan sahabbai, kuma sun fi ku. Ya Rasulullah, ya ce ba su ganni ba, amma sun yi imani da ni, suna ɗaukar sunnata suna yaɗawa. Annabi ya ce waɗancan su ne mutane masu alkhairi. Muna sa rai mu zama mu ne. To kaji, sunnar Annabi. Wanda yake yawo a titi ya rena Annabi, yana cewa ya Muhammadu, wannan ba masoyin Annabi ba ne, maƙaryaci ne, baya son Annabi. Ba a kiran Annabi da ya Muhammadu, ba a yi, ba a cewa Annabi ya Muhammadu, ba daidai ba ne. Shi yasa hadisin Fauban, hadisin yana cikin Sahihu Muslim, wanda wani Bayahude ya zo yake cewa ya Muhammad. Sauban ya ce fadafatuhu dafa'atan kada yusra'u minha. Yana faɗin haka sai na bangaje shi. Kaji mai kishin Annabi, cewa aka ya Muhammadu, wanda ya faɗi haka ya ce sai na bangaje shi, sai ya tafi taga taga zai faɗi. Ya ce lima tadfa'uni, me yasa kake angaje ni? Ya ce ala taqulu ya Rasulallah, me zai sa ba za ka ce ya Rasulallahi ba, kamar yadda Allah yake kiransa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika, ya ayyuhan nabiyyu. Kaga haka Allah yake kiransa. Amma kattai ku baro gidajenku da mata baligai, ku shigo kan titi kuna faɗin ya Muhammadu, ya Muhammadu, wannan rashin kunya ce, ba son Annabi ba ne, rashin kunya ce. Masoya manzan Allah su ne masu bin sunnarsa. In za su fita gidajensu, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla aw azilla aw uzilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Sai su karanta sunna Annabi. In sun dawo gida, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. In za su shiga masallaci, a'udhu billahi alazim wa bi wajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytanir rajim. Waɗannan su ne Ahlus sunna. Amma kattai jahilai bisa titi, wasu ma tsirara, cuɗanya tsakanin maza da mata shine son Annabi. Kai, ana iskanci wurin maulidi. Allah ya ji kan Dr. Idris, ya ce maulidi iskanci ne. A to ai gaskiya ya faɗa, karatun ne ba a gane ba, yanzu ya bayyana. Ya ce maulidi iskanci ne, irin dai wanda muke gani. Kai malam, iskancin dai aka fi yi. Yawwa, shi aka fi. Idan za a gyara, kawai a gyara. Yawwa, amma ba za a fasa faɗi ba. Cakuduwa tsakanin maza da mata haramun ne, ko ina ka yi shi, ko a masallaci ne, ba a cakuduwa tsakanin maza da mata, sai dai maza na gaba, mata na baya. Allah ya gyara zuciyarmu. Ku koya wa matasa su san waye Annabi Muhammad. Wa qad kana, haka ne ko, yakfi man asarahu sallallahu alaihi wa sallam an yanzura fi wajhihi alkarim. Ya ishi wanda ya zamani da Annabi, da ya kalli fuskar manzon Allah mai daraja, fayara alamati sidiki, kawai zai ga alamomin gaskiya. Kana kallon Annabi kawai ka san wannan mai gaskiya ne. Eh, to kaji, ke yasa waɗanda suka kallai su ce na kalli fuskarsa sai na ga wannan ba fuskar makaryaci ba ne. Ya ishi wanda ya rayu tare da Annabi, da ya ga fuskar Annabi ya san mai gaskiya ne. Mu wannan zamanin ba masoya Annabi ake da su ba, 'yan zamba cikin aminci, 'yan 419. Kwanan nan wani ya tara mutane katta kamar masu hankali, wai akwai gashin Annabi a gidan nan, an jika suna shan ruwa. Ka duba katta fa, kaga ƙato iya ƙato amma bai da hankali. Gashin Annabi, kai, yanzu wanda yake da gashin Annabi shi sai ya ɗauka ya baka, nawa ka bashi?
Yanzu misali, akwai gashin Annabi a wurina, kai ka zo ka ce in baka, zan baka ne? Ga gashin Annabi a hannuna, sai in ɗauka in baka? Wanda ya samu gashin Annabi, muna bin sa bashin bayani, ya zo ya mana bayanin a ina ya samu gashin. Ya rayu tare da Annabi ne? Ɗaya kenan. Ko bai rayu tare da shi ba, a ina ya samu gashin, ya aka yi? Za mu so ƙarin bayani. Maƙaryata kawai. Ka ga mutum da rawani amma maƙaryaci. Allah ka gyara zuciyarmu. Ya ishi wanda ya rayu zamanin Annabi, da ya kalli fuskarsa zai ga alamun gaskiya wa dalailin nubuwa, zai ga alamomi na annabtaka. Da ka kalli manzan Allah, ka san manzan Allah manzan Allah ne, kana kallon fuskarsa. Kama kala Hassan, kamar yadda Hassanu ya ce, mawaƙin manzan Allah kenan, ya ce: law lam yakun fihi ayatun mabaniyatun kanat badihatuhu ta'tika bil khabari. Ko da babu wata alama bayyananna, kai kawai hasken manzon Allah da kwarjininsa yana baka labarin wane ne manzon Allah. So nawa aka zauna da Annabi cikin duhu, saboda Annabi yana wurin, ƙwayar idan Annabi sai ta haska wurin. Nawa aka yi? Wa kama haddafa ko wato hadafa min Abdullahi ibn Salam, kamar yadda ya faru ne da Abdullahi dan Salam. Wa kana habaran min ahbari Yahudi, ko ɗaya ne daga cikin malaman Yahudawa, Abdullahi dan Salam. Falamma hajara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ila tibati tayyiba, da Annabi ya hijira zuwa Madina, zahaba wa nazara fi wajhihi. Abdullahi dan Salam ya je ya kalli fuskar Annabi, sun maƙala, ga abin da ya faɗa. Lokacin da ya wannan magana bai musuluntan ba, amma da yake mai gaskiya ne, kuma yana son gaskiya, kuma yana neman gaskiya, ga abin da ya faɗa, ya ce: ashhadu bi anna wajhaka laysa bi wajhi kadhabin. Abdullahi dan Salam ya ce, na shaida lalle fuskar ka ba fuskar maƙaryaci ba ce. An gane ai? Wani lokaci ka san maƙaryaci da kanshi yake bayyana kanshi ai. Eh, yawa, ai kun san jayayyar da aka yi tsakanin Amru dan As da Musailamatul Kazzab, ko ba haka ba? Arne da arne. Da Annabi aka ce an saukan mishi da wal asri innal insana fi khusr lil ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shi ma Musailama ya ce an saukan mai da yanzu kada unzila ilayya al'ana mithluha, wai sai kama ya wabar ya wabar. Yana gamawa Amru dan As ya ce, kai, wallahi laqad alimta anni a'lamu annaka kadhib. Wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake. Ai an gama. Faɗa ne tsakanin arne da arne, ka koma gefe kawai ka jira su gama. Ya ce, wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake. Ai an gama ko? Shikenan. Shi ma bai yarda da shi ba. Shi fa hada aya kwado gare shi, ya difda amma difda, ya kai kwado mai sanar da kai mai kwado. Kwado ba za ka ɓata ruwa ba, kuma ba za ka hana sha ruwa ba. Magana ba ma'ana ko? Saboda maganar mutum ce, shi kago abin shi, amma magana Allah akwai ma'ana. Allah ce wal asr, ina rantsuwa da zamani, ina rantsuwa da sallar asar, innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin wata irin asara. Sai aka kawo ta da nakira, sai Allah ya istisna, sai ya ce illal ladina amanu, wanda kadai ba sa cikin asara wanda ya imani, wa amilu salihati, ya yaƙin ƙwarai, wa tawaso bil haqqi, yayi wa'azi da gaskiya, wa tawaso bis sabari, yayi wa'azin da haƙuri. Ma'ana ta fita fes. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce da Allah bai saukar da wata sura ba illa hadhihi sura, sai wannan sura kadai ga mutane, lakafatum, da ta ishi mutane zaman duniya. Kaga fuqaha'u kenan, wanda suka san me aka faɗa. Don haka Abdullahi dan Salam ya ce fiskar manzon Allah ba fiskar makaryaci bace. Wa dakhala fil islam, ya shiga musulunci. Wa sara min khiyari ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zama cikin zababbun sahabban manzon Allah. Wa basharahu nabi sallallahu alaihi wa sallama bil jannati daris salam.
Annabi ya masa bushara da gidan aljanna, gidan aminci. Annabi ya ce, "Man arada an yanzura ila rajulin min ahli aljannati yamshi ala wajhi al-ard falyanzur ila Abdullah ibn Salam." Annabi ya ce wanda yake so ya ga ɗan aljanna yana taka ƙasa abin shi hankali kwance, ya kalli Abdullahi ɗan Salam, wanda amana marrataini, imani biyu yayi, ya yi imani da annabin baya, ya bi addininsa sau da ƙafa, ya zo kuma ya yi imani da Annabi Muhammad, kuma ya bi addininsa sau da ƙafa. Kaga masoyan Annabi kenan. Dire-dire, tsalle-tsalle, ɗaukan hoton wani ƙato. Wani ne ya ɗauki hoton Inyas, hoton Ibrahim Inyas, ya jefa a shadda, ya ce, "Oh, Inyas." Kaga da wani amfani gare zai fito da kanshi. Ya nan ba wani bane, ba kowa bane. Inyas ba wani bane a wannan addinin, ba kowa bane. Wannan shine za ka bai yiwa mutane su ɗauko abin da zai ruɗa addini kuma su ce a yi shiru. Ba za a yi shiru ba, ba zai yiwu ba. Allah ya gyara zuciyarmu. To kaji, fa ma'rifatun nabi sallallahu alaihi wa sallam, sanin manzan Allah, wa ma jabala alaihi min al-akhlaqil karima, da abinda annabi yake kai ya ɗoru a kai na kyawawan ɗabi'u. Sanin annabi da sanin kyawawan ɗabi'un annabi. Yanzu 'yan takutaha, 'yan maulidi da suka ƙona masallaci a Kano, waɗannan mabiya annabi ne? Kuna bin annabi ne don mutum bai gane abin da kuke yi ba za ku kai mai hari? Mabiya annabi ne? Da sun samu malamin nan fada sun kashe shi. Annabi ya taɓa kai wani hari? Annabi baya yi. Har waɗanda ba musulmi ba, annabi baya kai musu hari. Ba haka annabi yake ba. Yasa wa'innan ba masoyan annabi bane, ‘yan kiɗa ne da waƙa, manya-manyan ganguna irin na Kirista, rakacab rakacab. Wannan wani irin abu ne. Ai ta fito da yara ‘yan mata baligai, samari, aski kuwa irin askin da ya saba wa manzan Allah, wanda manzan mu Annabi Muhammad naha anil qaza, annabi ya hana askin alqaza. Alqazau shine ka yanke wani gashi wani gefe ka bar wani gefe, nan a kwashe a bar baya, ko a kwashe baya a bar gaba, ko a kwashe dama a bar hagu. Annabi ya hana irin wannan askin. Da masoyin annabi ne kai, da ka daina abin da annabi ya hana ka. Walau kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da son ka da annabi da gaske ne, malam, da kawa annabi da'a, don masoyi ga masoyinsa da'a yake. Ko ba haka ba? Ko matarka ta ce, "Ka aiwa ne, ina son ka, ƙaunarka nake." Ce, "Wallahi kuwa, shi yasa ɗazu na ce zan fita, na ce ki dafa min abincin dare, kin dafa?" "Wallahi ban dafa ba, amma ƙaunarka nake." Akwai soyayya? Ai ya zama tanakudi ko? To soyayya waɗancan ƙarya ce. To kaji, wa ma ayyadahu Allahu azza wa jalla bihi min al-mu'jizati adh-dhahirati, da abinda Allah ta'ala ya ƙarfafa annabi da shi na mu'jiza ta zahiri, wal ayatil bahira, da ayoyi bayyanannu. Mu'jiza, kun gane mu'jiza? To shi yasa nazo da wannan, koda a taƙaice ne. Wannan cikin tafsiri na ne na shekarar 2018, shekara kusan 7 kenan ko, a tafsirin Suratul Baqara in zan iya tunawa. Wato da wannan mu'jizar ake fakewa ana wautar da wawaye. Ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa kwanan nan, wai an ce mushi mafi yawan karamomin nan fa da kuke yawan ambata na waliyai da kaza kaza duk ƙarya ne. Sai ce, "To ai muna ƙarya ne don mu tabbatar da gaskiya." Haka ya faɗa. Wai ku ba ku bibiya ne? Bidiyon na yana yawo. Wai suna ƙarya ne su fa 'yan ɗariƙa, ba mu ba yake magana, su 'yan ɗariƙa suna ƙarya ne don su tabbatar da gaskiya.
A ina Annabi ya taɓa yin ƙarya don ya tabbatar da gaskiya? Annabi yana yi? Annabi gaskiya da gaskiya yake faɗa, ko a yadda da shi ko kar a yadda da shi, amma gaskiya yake faɗa. Sarakuna ma Annabi in ya aika musu wasiƙa zai ce, "Aslim taslam, ka musulunta za ka kuɓuta, in ka ƙi Allah zai ɗora maka zunubinka da zunubin mabiyanka." Ba haka Annabi yake ba? Wai amma ƙiri-ƙiri wannan wai mai wa'azi ne, wai suna yin ƙarya ne don su kare gaskiya. Ba dai a musulunci ba, ba musulunci ba. Ai idan aka ce za a dawo kanku a yi magana kanku, ba ta yin kyau, ko ba haka ba? Amma muna da aikin yi ne gabanmu. To wannan na ɗan raba wa ‘yan uwa su photocopy. Na yi magana ne kaɗan akan menene mu'ujiza. Ko yau dan kalmar mu'ujiza kalma ce ta me? Kalma ce ta Hausa? Bahaushe mu'ujiza yake cewa. Akwai masu kawo fassara su ta gagara misali, amma ba kowa ya san wannan ba, ko? To wannan mu'jiza amrun ne yujrihi Allahu ala yadil anbiya. Allah yana tafiyar da mu'jiza ne a hannun annabawa kadai. Ku riƙe wannan formula. Duk wani sheshi da ya ce wai yana da mu'jiza, kada ku yarda, maƙaryaci ne. Ba mai mu'jiza sai wa? Sai annabi. Duk wanda ba annabin Allah ba ne bai da wata mu'jiza. Ce kai, ai shehi wani akwai mu'jiza, a ƙarya ne. Akwai yana aiki da aljanu dai. Dan kaga wani yana yawo bisa da duma, aljanu suka riƙe shi, da za su saki faɗuwa zai. An gane ai? Ko kaga wani yana tafiya kan ruwa, ƙarya yake. Waya ce maka duk da ba ana gaya mana ba, shehi wani ya je Saudiya an yi isha'i da shi. A lokacin ko da zai tafi a nan, ai an riga an yi isha'i a can, ko ba haka ba? In ya je sai dai ya sallan masu buki. Tabbas ya tafi, amma bayan awa 5 a jirgi. Kai, wannan mutane akwai ƙarya. Mu'jiza abu ne a hannun annabawa, wa yakunu ala khilafi ma atadahu nas, sabanin abin da mutane suka saba, min sunan kauni, na abubuwan da ke faruwa wato ainihin a duniya, wa qawaninihi, da tsare-tsaren duniya din. Wal garadu minha, me yasa Allah yake ba annabawa mu'jiza? Isbatu sidiqi nubuwwatihim, tabbatar da gaskiyar annabtakansu. Annabi ya zo ya yi abin da kowa ya kasa, kamar yadda aka kara tsakanin 'yan sihiri da Annabi Musa, ko ba haka ba? Yawwa, ya jefa sandashi, fa'iza hiya talqafu ma ya afikun. Da aka buga su, da yake 'yan sihirin sun san sihiri, sun san abin da ba sihiri ba. Fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Kaje da karatu yake. Su sun san sihirin, kuma sun buga sihirin, sun ƙure sihirin, amma yana sake sandarsa sai ta cinye duk abin da suka yi na sihirin. Amma Allah da kansa ya tabbatar da sihiri gaskiya ne. Falamma alqu saharu a'yunan nasi, da suka jefa sai suka sihirce idanun mutane. Wani wuri fa idza hiya thubanun mubin. Kai, hatta Annabi Musa sai da ya tsorata. Fa ulqiya fi nafsihi khifatan Musa. Eh, haka Qur'ani ya tabbatar. Qulna la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne a sama. Su sihiri suke, kai ko mu'jiza Allah ya baka. Eh, wa alqi ma fi yaminika, jefa abin da ke hannunka na sanda, talaqqaf ma sana'u, za ta tsince abin da suka yi na sihiri. Sai Allah ce talaqqaf ma sana'u, za ta tsince abin da suka yi na sihiri. Shikenan, karatun ya kare a nan. To ka san wanda baya da rabo, ai kaga Fir'auna sharri ya koma, ya ce amantum lahu qabla an azana lakum. A'a, har ma kun yi gaggawan yadda da shi, kuka yi imani tun ban ba ku izini ba. Kai, to na gane baki kuka hada. Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihr. Sai ya kauda magana. Wala uqati anna aydiyakum. A'a, maimakon a tsaya ga karatun da ake, sai ya ɗauke su daga wannan babin ya mai da su ne wani babi. Idan ka ji wani sheshi dan sheshi ne, wai yana da mu'ujiza, ƙarya ne. Mu'ujiza sai annabawa. To kaji kuma abu ne sabanin abin da mutane suka saba, Allah ya ba annabawa dan tabbatar da annabtakarsu. Ga aya nan, wato in an gani Allah ta'ala ce wa mana anna ko wato illa an nursila bil ayati.
Allah ta'ala ce sai idan mun zo da ayoyi. Ma'ana aya anan shine mu'jiza ɗin, saboda lokaci ne, gaggawa nake yi. Fasamma Allah ta'ala tilkal mu'jizati al-matluba min al-anbiya alaihi salam ayat. Sai Allah ya kira mu'jiza a matsayin me? A matsayin aya. Muna gane wannan ko? Daga cikin wannan mu'jiza akwai yadda wuta bata kona Annabi Ibrahim ba. Ko ba haka ba? Yawwa, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsari. Suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. To haka aka yi. Wannan ya nuna maka cewa mu'ujiza ce wannan. Yawwa, yanzu ko da rigima ake da kai akan addini, yanzu aka ɗauke ka aka jefa a wuta fa, kai ƙonewa za ka yi. In ya so ka yi shahada, ka je lahira Allah ya baka lada, don kai ba annabi ba ne. Kar ka ce to ni ma tunda ina kan abin da Annabi Ibrahim yake kai, kawai a jefa ni. A'a, in ta yiwu ka a jefa ka to yafi. In kuma an jefa ka to ka haƙura ka karɓi wannan mutuwar domin kare tauhidi. Yawwa, kai wa annabi ba ne. Karatun haka yake. Daga ciki akwai juyawa sadda Annabi Musa ta koma ainihin macijiya ko? Amma shi mu'jizar manzon mu Annabi Muhammad ba sanda ba ne. A'a, mu'jiza ce da dama. Malamai suka ce tafi kala 1000. Mu'jizar annabi tafi kala 1000. Wanda ya faɗi wannan magana shine al-Allama Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Ighathatul Lahfan min Masa'id Shaitan. An fahimci wannan ko? Wannan bayanai duk mun karanta su a gaban malamin mu Sheikh Ahmad Adam Al-Garkawi hafizahullahu ta'ala. Wannan littafin Ighathatul Lahfan ni nawa maza ga tsohon bugu ne, don muna yin shi tun muna yara, zan ce ko matasa, to yaran ne. Ana ganewa? Wannan Ighathatul Lahfan littafi ne na tauhidi sosai na Ibn al-Qayyim. Duk yayi wannan bayanai a ciki. Mu'jizar annabi kala kala sun fi kala 1000. Duk mu'jiza ce ta manzon Allah. To kaji, daga ciki akwai tsagewa wata. Wata da ya tsage, ya katarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Wannan wata ya tsage, sahabbai sun gani, rabi ya tsaya kan dutse, rabi ya tsaya bayan dutse. Wata ya rabu biyu, kowa ya gani ƙwaro ƙwaro, ba labari ba, ƙwaro ƙwaro, ƙiri ƙiri, kowa ya gani, sallallahu alaihi wasallam. To kaji, magana tana da tsawo, duk in kun je za ku bi maganar. Na ɗan yanke ta ne kaɗan saboda kawai nan kafa mana dalili, amma cikakken magana tana can a cikin abin nan, me yake system kuke ca, a cikin kwamfuta. Ana ganewa? Saboda ɗabi'atan duk abin da zan karantar nakan yi shi haka, saboda kaga wani lokaci sai a ɗauko abin a gan shi a ilmanci, ƙila kai ma da kai ka manta, ko ba haka ba? Sai ka manta. To amma in yana nan ma kutiba qarra. To daga ciki dai akwai fitar ruwa daga yatsun manzon Allah. A matsayin ina ba da wannan a matsayin me? Ba misali ba? Yawwa, yanzu idan wani shehi ya ce maka shi ma yana fidda ruwa, kawai dan sihiri ne, dan 419, dan zamba cikin aminci, bai da wata mu'jiza, ƙarya yake, ba su da wata mu'jiza. Nan gaba za a yi bayani akan bambancin mu'jiza da karama. Akwai karama, ita karama gaskiya ce, amma fa da yawan mutane maƙaryata ne. Galiban mai karaman ma bai sani sai ta faru. Shi baya sani sai ta faru, sai Allah ya bayyana ashe wane mai karama ne. Ana ganewa? Yanzu inda misali yan bid'a ne mu, abubuwa da yawa da Sheikh Ja'far ya faɗa sai faruwa suke yi, ko ba haka ba? Kaga ba za mu zo mu ta wani bin shi muna zuwa kabarin shi ai ya zo a kawai mun san datarwa ne na Ubangiji sakamakon iliminsa da tsoron Allahnsa da kuma yanda ya tsaya kan addini. Sai Allah ya datar da shi ya faɗi wasu abubuwa sai suka faru yadda ya faɗe su. Iyaka haka za mu tsaya mai addu'a Allah ya gafarta masa, ko ba haka ba? Ya karɓi shahadarsa. Amma inda a ce Jafar Mahmud Adam, wannan babban bijimin malami, da cikin 'yan ɗariƙu yake, yadda wasu abubuwa suka bayyana gare shi, ai da yanzu kabarin shi sai da kuɗinka, kuma ko da kuɗinka ba. Yawwa, ana ganewa? Sai wane da wane. To amma mu ahlus sunna, daga ran da aka binne shi an bashi da ubangijinsa, ko ba haka ba? Shikenan. Akwai mutanen da zaka gani Kuma wasu mun yi rayuwa da su, wasu malamanmu ne. Wallahi wani in yi maka addu'a, insha Allah sai kaga abu. Ana ganewa? Sai kaga abu. Shi yasa da duk wuya su cewa ne Allah ya la'ance shi, a'a, ba su faɗi, saboda gudun kada abin da suka roƙa mashi ya faru da shi. To wannan dai a taƙaice yana daga ciki, da kuma mu'ujizan nan ta mimbari. Annabi ya sauka daga kan kututture da yake huɗu ba, kututture ya kama kuka irin kukan raƙumi, yana ta yi, sai da annabi ya zo lallashe shi. Yawwa, yanzu kai ka sauka a mimbarinka zai kuka? To waye kai tukun? Shi da matsalar, ko ba haka ba? Shi wannan annabi ne, kai ba ordinary ne kawai, duk ɗaya muke abin nan. Yawwa, wato in muka gane matsayinmu mun zauna lafiya. Idan aka ce karama, wani abu ne wanda Allah yake tafiyar da shi a hannun waliyai. Ai mun san waliyai, ba fa waliyan posta ba, a waliyan Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kaji waliyi, wannan shine definition na waliyi a Qur'ani, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ba dogon magana ba ne. Waɗanda suka yi imani da Allah suna tsoron Allah. Yanzu bayin Allah da wani ya zauna shekara 70 a duniya bai taɓa cin haram ba. Mu yanzu waye bai taɓa cin haram ba cikin mu? Wani ma da haram ne yake rayuwa. Mu yanzu fito da wanda bai taɓa cin haram ba yana da kama da wahala. Wanda zai ce ba ruwana ni, ana biya na albashi ne. Kwarai kuwa, aka ce ka zo 8, ka zo 9, awa ɗaya na mai kaci eh tauye mudu, tauye lokaci, sai da mutum abu mara malam wanda bai taɓa cin haram ba cikinmu, sai an da gaske a samu shi wanda bai taɓa cin haram ba. Kana cin haram, sai zaka ce wa Allah? Ba addu'a muke yanzu ba, Allah ya kawo mana sauƙin fitina. Allah bai banza da mu ba. Addu'ar da muke yi, kai da a ce muna da tsarkin abinci, kuma ni na faɗa ba, a karanta hadisin annabi mana. Thumma zakara rajula yutilu safar kaza wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna. Ba ku cin haram, ku roƙi Allah ya saurare ku. Mutum nawa yake zuwa hajji, ba hajji ya je ba, hajijiya, wahalar banza yi, saboda duk abin da ya roƙi Allah ba a bashi. Duk wanda ya je hajji da kuɗin haram, ko ya roƙi Allah, Allah bai sauraren shi. Saboda ai fa anna yustajabu lahu ta ina? To amma ina mafi yawa da kuɗin me ake zuwa? Kuɗin haram ɗin ne hakikatan, ko ba haka ba? Mutum ya ci haram, ya yi bulbul, sutura ta haram, gidan haram, mota haram. Mafi yawan rayuwarmu akan haramun take tafiya. Wani ya ci haram ɗin ɗan kaɗan daidai tsawon shi, ko wani kuma ya ci wanda ya fi tsawon shi. Wani abin sai an je lahira. Allah ka samu warware a nan kafin mu je. Allah ka ba mu iko mu warware. Yawwa, karama a hannun waliyai, allazi tahadda Allahu bihi jami'al alamin. A wannan mun riga mun wuce. Wanda wa yakunu ala khilafi ma atadahu an-nas, abu ne shi ma da mutane ba su saba gani ba. Yakan zo kamar yadda Allah ta'ala yake kawo wa Maryam mahaifiya Annabi Isa abincin da babu shi a lokacin, sai a zo a ganta da shi. Tun tana yarinya tana ƙarƙashin kular Annabi Zakariya, ko idan ya zo misali kamar yanzu, in dai ba ɗan gidan gona ba, ba lokacin mangwaro ba ne yanzu, sai a same ta da mangwaro da wasu abubuwan da ba lokacinsu ba ne, sai a ganta da su kuma fresh mai kyau. Ya Maryamu anna laki hada, daga ina? Dan abin mamaki ne. Qalat huwa min indillahi, wannan fa daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u. Kenan Maryam waliya Allah ce, waliya ce. To kaji karatu jama'a, muna gane wannan? Yawwa, Saura ka je ka haɗa kai da aljani ya ɗauko maka abin da babu shi yanzu a gani a gabanka. A mutanen da suke ƙarya a ce wani ɗaki Inyas fa ya sha bayyana a street light. Shehu ya bayyana a street light a taro ana kallo. Idan aka ce wai Shehu baya bayyana sai ɗakin matan aure, wata mata wai Shehu ya bayyana a ɗakinta. A gona ya ɓallaci. Eh. Ya rasu duk inda zai bai bayyana a masallaci ba, bai bayyana ko ina ba sai nan wurin. Wasa ne da addini. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka wannan al'amarin ita Maryam kenan. Daga ciki akwai ɗaukar cikinta ba tare da miji ba, wannan walittaka ce. Da labari da Abubakar ya bayar cewa abinda matar shi za ta haifa shine ya mace. Yana magana ne akan yadda za a raba gadon shi, doguwar magana ce. An fahimta ai? Yana jin alamun ajalinsa, ya ce ina sa ran abin da ke cikin ki mace ne, da haka in kun tashi ga yadda ya raba musu gadon ma kafin ya rasu. Kuma ya raba a zuwan cewa na cikin nan mace ce, kuma aka haifi macen. Abubakar waliyin Allah, Abubakar na manzon Allah, maso uwa ya so ‘ya'yanta. To kaji Umar ɗan Khattabi waliyin Allah, ana yaƙi, ɗaya daga cikin kwamandojinsa, yaƙi bai wa musulmi daɗi ba. Umar kawai sai Allah ya nuno mai yaƙin, kuma Allah ya kai sautinsa kunnen kwamanda, yana cewa ya sariyatal jabal, ya sariya, ayi kan dutse, ayi kan dutse, ku yi kan dutse. Umar yana nan Madina yana control ɗin yaƙin. Abubakar waliyin Allah. Yawwa, kaga waliyan gaskiya. An bayyana ai, ba waliyan posta ba, waliyan gaskiya, ba na posta ba. Da kuma akwai bambanci tsakanin mu'jiza da karama da sihiri. Duk wanda ya bibi wannan 'yan falle kwara biyu zai dan ƙara samun bayani. Shi ma a taƙaice, kamar yadda na faɗa, na ɗan tsunkulo shi ne saboda ai yanzu mun dan gane wani abu ko. Yau wa kara ai maganar mu'jiza a nan wani ya fake kuma ya nemi kuɗi, ko ba haka ba? Haka suke yi. Inda yanzu gashi an ce gashin annabi ma an jika wa mutane suna layi suna sha kamar masu hankali. Wa ma'rifatu siratihi, da sanin tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa ma ayyadahu Allahu azza wa jalla bihi, da abinda Allah ya karfafi manzon Allah da shi min al-intisarati, na cin nasarorin yaƙi, wal ismatu minan nasi, da kariya daga mutane. Babu wanda mutane suka hare shi da ƙulla sharri iri-iri ya kuma tsallake irin manzon Allah. Wa min al-mahabbati fi qulubi atba'ihi, da kuma Allah ya sa soyayyarsa a cikin zukatan mabiyansa. Fa kullu zalika mimma yazidu imanan bihi ko billahi azza wa jalla. Wannan yana ƙara mutum imani da Allah, wa bi rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, imani da manzansa. Kama qala Allahu azza wa jalla, kamar yadda Allah ya faɗa, am lam ya'rifu rasulahum, shin wai ko ba su san manzan nasu bane? Fahum lahu munkirun, aka wayi gari suna musunsa. To ƴan uwa, mu tsaya a wannan gabar, dan nan nayi gaggawa ne saboda lokaci. In Allah ya kai mu rana ita yau sai mu duba karatun da kyau, sai mu tsallaka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.